Daga cikin abin da ke nuni zuwa ga girman al'amarin iyaye da girman haƙƙinsu akan 'ya'yayensu shine yadda Alƙur'ani a koda yaushe yake gwama tsakanin haƙƙoƙin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma umarni da kyautata ma iyaye. Sanda Allah ya ce a bauta mai shi kaɗai, sai kuma ya ce kuma a kyautata ma iyaye. Da sanda Allah ya ce kada a yi masa shirka, sai ka ji ya ce kuma a kyautata ma iyaye. Wannan ya zo a wurare mabambanta cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan yana nuni zuwa ga girman al'amarin iyaye da girman haƙƙinsu, sawa'un suna raye ko sun mutu, sawa'un kana da wadata ko baka da ita. Ana so iyayenka su zama suna farin ciki da samuwarka, suna jin daɗin mu'amalar da kake musu, kamar da su abokanka mafiya kusanci gare ka, wanda suke ainihin wato ganin kirkinka, kuma ko da suke maka addu'a. Wannan shine kaɗai hanyar tsira ga 'ya'yaye. In ɗa bai bi iyayensa akan abin da yake na kyautatawa ba, ba tare da sabon Allah ba, babu shakka ya taɓe a duniya, kuma zai gamu da sakamako mai tsanani ranar alkiyama. Allah ka raba mu da taɓewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.